Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda
a wannan karin ta gaza shiru. Malam, ka daina faɗar haka, idan ka faɗa da bakin mala'iku fa. Da zan faɗa da bakin nasa ai da na fi kowa murna. Me za a yi da yarinya irin ta? To na so magajiya, kuma wallahi aka kai ni bangoron kowa sai ya ɓaci a gidan nan. Kowa ba zai ji daɗi ba. Kin tara min jama'a ƙofar gida saboda dai ni a tozarta ni, kamar ni kaɗai ne mai 'ya'ya a duk garin nan. To idan za ku shiga hankalinku ku shiga, in ba haka ba zan bi ta kan kowa a cikinku. Ai ba gagara ta kuka yi ba. Daga haka ya gaba kamar zai yi bol da kafar umman da ke miƙe. Shiru ne ya ratsa wajen na wasu sakanni 'yan kaɗan kafin Kaltum ta kasa jure abin da take ji ta saki kuka mai sauti. Sai umman ta kasa hana ta, ta miƙe ta yi ɗaki ta bar Bilalu da rarrashi.
A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba.
Washe gari wani abin mamaki, sai 'yan dubiya suka dinga shigowa gidan nasu, wannan na fita wannan na shiga. Kowa ya shigo abin da zai ce shine Allah ya kiyaye gaba ya sauwaƙe. Da amin umma ke amsawa tun tana irga waɗanda suka shigo har ta daina. Sai dai tana jiyo Inna Laure daga can babbar farfajiyar gidan tana 'yan waƙe-waƙenta cikin maɗaukakin sauti. Da alama ma akan shimfiɗa ta zauna kamar mai karɓar gaisuwa. Duk kuma wanda ya fita daga wajen ummansu sai ya ja birki wajen Inna Laure. Mafi ƙarancin mutum ya kwashe minti 30 kafin su ji fitarsa yana yi wa Inna Laure sallama. Ranar haka suka wuni har dare. Abin ya yi ta ba su mamaki, sai dai cikinsu babu wanda ya yi maganar da ɗan uwansa. A wata washe gari misalin ƙarfe 6 na safe tana kwance kan shimfiɗarta tana jiyo motsin umma a tsakar gidan nasu, duk kuwa da yadda iska ke kaɗawa. Lokaci-lokaci takan yi juyi a hankali saboda yadda har a sannan wasu sassa na jikinta ke ciwo, musamman ƙugunta da ya bugu. A duniya ta tsananta tashi cikin lalurar da za ta hana ta taimaka ma ummanta ko ta kama mata wasu ayyuka a rayuwarta. Tana bala'in tausayin ummansu. Tunda ta taso ta same ta ne cikin haƙuri da rayuwa, haƙuri da halin duniya, haƙuri da mutanen da take mu'amala da su, mutanen da take jin daɗin su ɗaiɗaiku ne. Wata irin bahaguwar rayuwa mara daɗi wadda babu wata walwala ko nishaɗi a cikinta ko kaɗan. Sama-sama take jiyo sallama daga tsakar gidan nasu, tana jin ummansu da ke duke can bakin magangara tana wanke kwanukan abinci tana amsa gaisuwar da ake mata. Sai dai Kaltum ɗin bata ɗauki muryar kowace ce ba, sai ta ja tsaki ta gyara kwanciyarta tana fatan ba 'yan dubiya ba ne. Ita ko ɗaya dubiyar da aka dinga zuwa ɗin ne fa baya burge ta, saboda mafi akasarin mutanen da suka shigo ɗin babu wani abu da ke haɗa su da ita, ko gaisuwa ba ta shiga tsakaninsu. Wasansu ma ba ta gama wayewa da fuskar su ba, saboda tun asali ita ɗin ba mai shige-shige ba ce. Ko da yaushe tana makale jikin ummanta, tana da ƙawazuci da kuma kulafucin uwa. Kuma kusan duka haka yaran umman tasu take, saboda ita ɗin mace ce mai tausasawa ga yaranta. Ta iya bi da damuwar kowannensu. Tsayuwa ta ji an yi daga bakin ƙofar ɗakin ana cire takalmi kafin daga bisani a yi sallama a shigo ciki. Sai a sanin ta daga kanta tana duban mai shigowar. Lantana ce. Mamaki ya ɗan kama Kaltum saboda Lantanar ba ta shigowa gidansu a irin wannan lokacin. Dole ta miƙe daga lulluɓar da ta yi da wani tsohon zaninta da ta maida abin rufa tana amsa sallamar Lantana. Gefen Kaltum ɗin ta ƙaraso tana zama tana furta kalmar sannu Kaltume. Ɗan murmusawa ta cikin ƙarfin hali saboda san ba ta jin murmushin a zuciyarta. Yauwa Lantana, yaya jikin naki? Lantana ta tambaye ta. Alhamdulillah da sauƙi. To Allah ya rufe asiri. Amin Lantana, na gode. Kaltum ta amsa mata. Shiru ne ya biyo baya. Cikinsu babu wanda ya ci wani abu. Daga bisani Lantana ta sauƙi ajiyar zuciya. Wai me haɗa ki da Munzali ya miki irin wannan dukan, Kaltume? Lantanar ta faɗa fuskar ta kunshe da alhinin damuwa. Ajiyar zuciya Kaltum ta saki tana jin zafin irin yadda ya Munzali ya mata a bainar jama'a. Inda cikin gidansu ne gaban mahaifiyarta ya dake ta irin haka da da sauƙi. Bata ɓoye wa Lantanar komai ba, ta labarta mata. Sai ta ga Lantanar ta yi ƙasa da kai bayan ta dafa kuncinta da hannu ɗaya. Zuciyar Kaltum cike da tambaya take dubanta, bakinta ya gaza shiru. Lafiya Lantana? A hankali ta ɗago ta dubi Kaltum. Don Allah wai me kika yi wa Wasila ne a rayuwa mai zafi haka da ta zaɓi ta saka miki?
Ta wannan hanyar. Kasa gane kan maganar ta yi, sai ta zaɓi ta ci gaba da kallon Lantanar ko za ta yi mata bayani. Ganin hakan ya sanya ta gyara zamanta, ta ɗora dukkan idanuwanta da hankalinta kan Kaltum. A iya sani na abin da ya faru, na riga Wasila zuwa wajen ma, sai dai babu yadda zan yi na ƙwace ki daga hannun Munzali, saboda idanunsa sun rufe, kuma waɗanda suka fi ni shekaru ma sun yi sun yi ya bari yaƙi. Amma kuma bayan komai ya lafa, muna shirin barin wajen. Kawai sai Wasila ta fara wasu maganganu da suka jawo hankalin mutane kanta. Wai ai dama ta gaya miki ki daina duka abubuwan da kike yi, saboda ta sani cewa idan wasu sun yi sun ci riba, ke ɗin duka zaki ci hannun 'yan gidanku. Yanzu wa gari ya waya, kowa dai bai gane abin da take magana a kansa ba. Don haka wasu suka takura da tambayar ta me ke faruwa. Ta fara cewa ita ba za a ji mutuwar sarki a bakinta ba. Wasu ka tafi, wasu suka matsanta mata saboda sun san baki da makusanciyar kawa irinta. Budar bakin Wasila. Sai kalaman Lantana suka tsaya a wajen. Tana jin nauyin ƙarasa gaya wa Kaltum ɗin abin da ya faru. Tana jin nauyin don ita kanta ba ƙaramin razana ta yi ba da jin labarin da Wasilar ta ƙirƙiro cikin ƙaramin lokaci ba, don har ga Allah san bata yarda ba. Hankalinta bai ɗauka cewa hakan zai faru ba. Me ta ce, Lantana? Kaltum ta tambaye ta a sanyaye. Hakanan tun kafin ta ji komai ta ji gabanta yana faɗuwa. Daga ido Lantana ta yi ta dubi Kaltum. Ki yi haƙuri, ya zama dole ne na gaya miki. Tun jiya na so zuwa, amma na ga gidan nan ya cika da 'yan gulma masu zuwa dubiyar ƙarya. Wai cewa ta cikin shege kika yi. Labari ya kai kunnen ya Munzali, ita kika fara gayawa, ta ce ba ruwanta. Babban abun bakin cikin shine duk wanda ya zo dubiyar ya biya ta wajen Inna Laure don tabbatar da gaskiyar lamarin, sai ta bashi tabbaci ta kuma ɗora da nata bayanin ƙanzon kuregen. Wani irin abu ta ji yana yamutsawa saman kanta, wani sanyi ya saukar mata tun daga saman kanta har kafafunta. Tana daga zaune amma ji take kamar ana ɗawafi da ita. Sai ta limshe idanuwanta tana kiran ya Allah, ya Allahu. Tausayinta ya kama Lantana. Cikin salo na rarrashi ta ce, kada ki damu Kaltume da abin da kika san baki aikata ba, baki isa ki iya wa mutum ba ki burge shi ba. Sannan a hankali ta buɗe idanuwanta tana duban Lantana. Tabbas haka yake. Na gode Lantana da ƙaunar da kike min saboda Allah. Su kuma amma babu komai, akwai Allah. Ya Ubangiji kana kallo, Allah kai ne shaida. Daga haka bata sake cewa komai ba. Cikin hikima Lantana take bata baki har na wasu lokuta kafin ta yi mata sallama. Bayan ta bata shawarar duk wanda ya zo dubiya kada ta sake ta fita, su ƙaraci gulmar su koma. Ita kaɗai cikin ɗakin tana jin ta kamar wadda aka haƙa rami aka zira ta iya wuya. Labarin da Lantana ta zo mata da shi ke yawo a kanta. Sai ta faɗa ɗin, sannan ta tuna irin yadda duk wanda ya shigo yake mata wani irin kallo, bata fahimci dalilin yinsa ba sai yanzu. Ƙwalla ce ta silalo mata duk yadda take ƙoƙarin riƙe ta, ta kuma sanya hannu da sauri tana ƙoƙarin share ta. Sannan ta ji umman suna shigowa ɗakin tana tambayar ta bata tashi ba ne? Na tashi umman mu. Daidai sanda ta ɗaga labulan, ɗan tsayawa ta yi na sakanni tana kallonta, sai kuma ta ce, ki tashi ki saka ruwan zafi a jikinki, ki zo ki sanya wa cikinki wani abin. To umman mu, ta amsa tana ƙas da kanta tare da yunkurin miƙewa. Rana ba ta yi nisa ba, 'yan dubiya suka fara shigowa. A hankali cikin hikima da nutsuwa take karanta duk matar da ta shigo, sai ta fara tabbatar da zancen Lantana. Duk da cewa ta yi yunkurin yin zamanta cikin ɗaki ta ƙi fitowa ko da an zo, sai kuma wata zuciyar ta gaya mata yin hakan tamkar yana tabbatar da zargin da take cikin zukatan mutane. Don idan wani ya fahimta, wani cewa zai yi da gaske cikin shege ta yi take ɓuya ba ta son a ganta. Yadda jama'a ke kallonta ya yi bala'in kaɗata, bata taɓa tsammanin akwai wani kunci a duniya sama da wanda suke ciki ba sai a wannan karan. Dama aminta da ƙawance yana juyewa ya zama sharri mai girma da nauyi haka. Dama ƙauna da soyayya tana jirkita ta koma mummunar sakayya irin wannan. Babu wata daƙiƙa da za ta kuɓuce mata ba tare da abin yana mata yawo cikin ƙwaƙwalwarta ba. Wai wasilanta? Wasilan da suke kuka tare su yi dariya tare, wasilan da take gaya wa sirrinta, wasilan da suke shawara tare su kashe su kuma binne. To wai shin me ta aikata mata ta cancanci sakayya mafi muni irin wannan? Tambayar da ta dinga yi wa kanta da kanta kenan, sai dai ta gaza gano amsar tambayar tata. Sati guda cirtai tana jinyar jikinta kafin ta warware. A tsawon satin bata ga koda gilmawar mai kama da Wasila cikin gidan ba bare ita, sai tarin ƙawayenta da kullum ke Kai mata zancen abin da Wasila ke yama ɗiɗi da shi. Dakatar da su ta yi, ta kuma shaida musu ba ta son ji, saboda jin ba shi da wani amfani. Hakanan babu wani magani da zai mata face bakin Wasila da za ta dinga gani. Rana ta cika sati, misalin 11 na rana, tana tsakar gida tana tsince musu busasshen zogale da suke shirin yin miyar zogale a yau ɗin. Cikin shinkafar da Yakumba Indo ta ajiye musu har zuwa yau kuma suke amfanar ta. Alamun sauti kamar na kuka da take jiyowa kamar daga nesa kaɗan da inda take yasa ta yi cak, ta kuma dakata da abin da take, tana jiran ta ji daga ina kukan ke tahowa. A hankali ta ji alamun shesheka yake yawo kuma kamar muryar Habibanta, abin da ya sa babu shiri ta dangwara farantin da ke kan cinyarta ta miƙe tsaye, gabanta da wani irin mugun faɗuwa, ta zubawa ƙofar shigowa sashen nasu ido, tana jira ta gani shin ita ɗin ce da wacce ce ta zo, me kuma ya faru. Bugun zuciyarta na daɗuwa har bata san ummansu ta fito tana tsaye daga bayanta ba, ita ma tana jiran shigowar Habiba. Dukkaninsu kowa ya kasa motsawa daga inda yake tsaye bare ya taro ta. Ba a ɗauki wani dogon lokaci ba Habiba ta bayyana a tsakar gidan, zani daban riga daban, idanuwanta sun yi jazur da su, da alama kuka ta sha take kuma kan yi har yanzu. Sai a sannan Kaltum ta samu ƙarfin halin tunkarar Habiba, hankalinta a matuƙar tashi, duba ɗaya yanayin da ta shigo da shi. Riƙe ta Kaltum ta tana jaddada tambayar, "Lafiya Habiba, lafiya?" Bata iya magana ba sai da suka isa gaban Umma da ta yi mutuwar tsaye. Cikin ƙarfin hali ita ma ta sake tambayar ta, "Umma, ana can ana yamaɗi da yaya a gari, wai ta yi cikin shege, dalilin kenan da ya sanya wai ya Manzali ya yi mata dukan tsiya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ummanmu ta ambata a tunaninta cikin zuciyarta ta yi. Sai dai tsabar ruɗanin da ta samu kanta a ciki bai sa ta fahimci a fili ta yi ba har sai da sautin ya fito. Sai ta nemi jikin katangar ɗakinta ta jingina tana kamo hannuwan Habiba gami da zaunar da ita cike da ƙarfin hali, wanda Kaltuma ta ji tana niyyar faɗuwa sai ta silale ta zauna kusa da 'yar uwarta. Duk wani yawun bakin Umma ya bushe, ta ƙaƙalo wani da ƙyar sannan ta samu damar yi wa Habiba bayanin yadda komai ya faru. "Na sani ummanmu, yaya ce fa, ni na san ba za ta taɓa aikata wani abu mara kyau ba. Ban san iblishin da yake ta yaɗa zancen ba, har gida aka same ni tun shekaran jiya ake gaya mun. Baba ce take korar su fata-fata, ta ce ba ta son gulma su tashi su ba mu waje. To amma daga shekaran jiya zuwa yau karo na huɗu kenan ana zuwar min da zancen. Wannan wani irin bata suna ne Umma? Me muka yi wa mutane?" Sai kuka ya sake kubce mata, wanda a wannan karan ita kanta Umma ba ta da ta cewa, ta rasa dukkan kalaman bakinta. A daidai lokacin Inna Laure ta yi sallama a tsakar gidan nasa cikin nuna halin gigita. Shigowarta ya sa Habiba saurin ɓoye kuka tare da goge fuskarta, don ta sani ba alkhairi ba ne ya shigo da ita. Diri-diri ta fara yi kafin daga bisani ta ce, "Zuwaira, lafiya Habiba ta shigo tana kuka, ko daga gidan aurenta ne?" Idanu Umma kawai ta zuba mata tana dubanta, tana kallon zallar rashin alkhairi daga Laure, wadda a kullum bata musu fatan alkhairi sai sharri. "Ba komai sai alkhairi," shine amsar da Umman kawai ta bata, sai ta juya tana cewa, "Au to Allah ya sa, ko da yake idan ma ba a gaya mana ba, idan ta yi tsami za mu ji, kamar yadda muka ji na ɗayar ma muna daga zaune." Wani mugun kallo Kaltum ta bita da shi, duk da cewa a yanzu ta kanta take da mummunan bakin sharrin da aka laƙaba mata. Tabbas da za ta samu dama da sai ta maida wa Inna Lauran martani daidai da maganarta. "Saurare na Habiba da kyau," Umma ta faɗa tana yunƙurin baiwa kanta ƙwarin gwiwa, saboda ta hangi rauni a idanun dukkansu, kuma ta tabbatar cewa ƙwarin gwiwar da za ta gani a idanunta ita ce za ta motsa jarumtarsu. Kowane bawa da kalar ƙaddararsa, wani tasa tafi wani muni. Dukkaninmu mun sani, hatta da annabawan Allah an jarabe su. Halitta mafi soyuwa ga wanda aka yi duniya da lahira saboda shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato Nana Aisha, an jefe ta da ƙazafin zina. Ko kin manta? Kina tunanin in dai haka ne akwai wanda zai tsallake? Kai ta girgiza a hankali, daga ita har Kaltum ɗin suna jin nutsuwa ta fara saukar musu. Hakan ya bata ƙwarin gwiwan.
Na ci gaba da maganar da take yi, duk da ita kaɗai ta san abin da take ji a zuciyarta. Duk wanda ya jefe ku da sharri ko ƙazafi, ku bar wa Allah komai, shi baya zalunci kuma baya yarda a zalunci bawa. Da sannu zai fitarwa da dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa komai daren daɗewa. Cikin hikimar iya zance da ƙwarewa irin ta uwa ta gari, ta sauke ruɗu da ɗimuwar da suka shiga. Sannan daga ƙarshe ta dubi Habiba. Yanzu Yusufa ya san kin fito? Kai ta jinjina. Ya sani ummanmu, shine ma ya rako ni. Baba ta ce ya rako ni saboda jikina babu daɗi. Sam sun mance da batun ma lalura ta saboda wannan yanayin da suka shiga. Allah ya sauwaƙe, sai ki tashi ki koma gida aiko. Narkewa Habiba ta yi. Ummanmu ya bar nufa, ya ce na zauna har dare zai zo ya ɗauke ni. Zaman nata ya yi wa Kaltum daɗi sosai, ya ɗebe mata kewa fiye da kima. Ta yi rashin ‘yar uwa a kusa wadda bata sake gasgata hakan ba sai yau da suka wuni tare cir da Habiban. Tsoro da fargaba da ke ranta kaso mafi yawa ya ragu a ranta. A nan babansu ya dawo ya tadda ta, ya fara zabga sababi kenan kanta tashi ta tafi gidanta, shi ba mahaukaci ba ne da za ta zo ta zauna masa. Sai ga Yusufa ɗan halak har da tsarabar kayan marmarinsa, lemu, kankana da ayaba har da biredi. Ita dai Umma ta sani cewa Ubangiji kawai ya dubi irin rayuwar da su Habiba ke ciki ya bata miji na kere sa'a. Hakanan ita ma ya dube ta, ya dubi darajar addu'ar da take musu, ya haɗa ta da surukai na gari. Fatanta Ubangiji ya sa 'yar uwarta Kaltum ta dace kamar yadda ita ma ɗin ta dace.
To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.